Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ne naku Usman Usman. Sannan a yau bidiyon mu zai muku bayanin wata hanya da mutane suke bi domin cutar da ‘yan uwa ko kuma domin satar bayanai na ‘yan uwa, misali videos da hotuna da wasu GIF da dai sauransu, abin da ya shafi dai bidiyo da hoto, ta yanda mutane suke samun hotunan ko wani ma bai san ta yanda aka yi hoton ya je wayar wani ba, sai dai kawai ya gan shi a social media ko kuma an tura shi wani wajen inda dai wasu hotunan ma ka san cewa na sirri ne, naka ne, kuma kana tunanin wayarka ne, babu wanda zai samu. A cikin sauƙi mutane suke bin wannan hanyar domin su saci hotunan ku da kuma bidiyoyin ku. Insha Allahu a yau bidiyon zai nuna muku hanyar da mutane suke bi, sannan kuma da hanyar da za ka bi ka kare kanka daga sharrin waɗannan mutane masu ƙoƙarin satar hotunanka da kuma bidiyonka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai za ka buɗe application ɗin Google Photos. Application ɗin Google Photos mafi yawan mutane sun san shi, waɗanda kuma ba su san shi ba, ga logon application ɗin nan. Sannan zan ajiye muku link ɗinsa a description. Sannan mafi yawan wayoyi suna zuwa da shi, daga ƙananan wayoyi har zuwa manya, amma banda button phone. Android kowace waya tana zuwa da shi, amma akwai wayoyin da ba su zuwa da shi, amma mafi yawan wayoyi suna zuwa da shi. To idan ka shiga application ɗin, misali wani wanda baka yarda da shi haka ba ya karɓi wayanka ya yi amfani da ita, to idan ka shiga application ɗin, sai ka zo nan sama, sai ka taɓa daidai inda kamar alamar email ɗin nan take. Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan. Idan ka zo nan, abin da za ka fara dubawa nan daga saman nan, ka duba cewa email ɗinka ne. In naka ne to shi kenan. Idan ka duba ko sannan kuma ka zo ka sake dubawa nan, za ka ga kamar za ka iya ganin account biyu ko kuma uku. Amma idan ka duba, idan babu wani account a nan sama tare da wannan, to shi kenan, iya account ɗinka ne. Sai ka zo sai ka dawo baya. Idan ka taɓa nan ɗin, sai ka shiga photo settings. Idan ka shiga, sai ka yo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta sharing. Za ka ga inda aka rubuta sharing, za ka ga an sa partner sharing. To mutane suna zuwa nan sai su yi adding ɗin email ɗinsu. Misali yanzu kun ga email a nan, to wannan email ɗin ni ne na ɗora shi, amma za ka ga email a nan amma kuma ba naka ba ne. Wannan hanyar ita ce mutane za su samu hotunanku daga bidiyoyinku zuwa hotunanku daga kun kunna data. Misali yanzu da ka ɗauki sabon hoto da tsofaffin hotunanku da sababbin gaba ɗaya, da ka kunna data zai sharing ɗin hotunan zuwa wannan account ɗin. Kawai suna shiga Google Photos ɗin wayarsu, za su ga gaba ɗaya hotunan ka sababbi da tsofaffi. Duk wani hoto da ka ɗauka, ko da ka ajiye shi a cloud storage, ma'ana ka yi backup ɗin shi, to za su gan shi saboda kana sharing ɗin duk wani hoto naka ne zuwa wannan ɗinsu. Wannan hanyar iyaye ne ko kuma ɗan uwa ko kuma wanda ka yarda da shi kake ɗauka, ko kuma email ɗinka kake ɗaukar email ɗinsa ka sa a nan domin yake sharing ɗin hotunan ka zuwa wannan account ɗin, ko kuma mahaifi yana iya sa email ɗin shi a nan. To amma mutane suna bin wannan hanyar domin su sato hotunan ku da bidiyoyin ku. Idan ka ga hakan, za ka shiga kai. Idan ka taɓa kai, zai kawo ka nan. Kai tsaye za ka iya taɓa waɗannan madannan guda uku. In ya buɗo ma nan, sai ka taɓa nan inda aka rubuta "Stop sharing your photos". Kana taɓawa zai daina sharing ɗinsu, zai kawo ma wannan fuskar, sai ka taɓa "Stop sharing". Kana taɓawa kawai zai dakatar da sharing ɗin.
To amma kuma wannan ba ita ce wannan kawai mafi sauƙi dai, kawai ka taɓa nan remove partner. Kawai kana taɓawa za ka cire shi ne gaba ɗaya, za ka cire shi daga jadawalin waɗanda za ka hotunan ka za su ke tafiya. To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.